Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan itacen shine itacen la yastakhfannahum. La yastakhfannahum hum hum, wanda malamai suke wiridin shi. Su zana a jikin allon ƙarfe, su ɗauki carbi suna zaune, la yastakhfannahum, la yastakhfannahum. Dan la yastakhfannahum shi yake juye abu, busasshen abu ya mai da shi ɗanye. To kaga wannan ya mutu ya bushe. To masu amfani da la yastakhfannahum da ku nake. In za ka yi wa mutum aiki, kowane itace ne, itacen da samansa ya yanke, kai kuma in ka tsaya kusa da shi haka, in ka tsaya kusa da shi haka, itacen ya fi ka tsayi. Ka gane? Itacen ya fi ka tsayi. Wannan itacen ne ake kira itacen la yastakhfannahum. Wannan yanzu kaga wuraren nan da suka ɗan bubbushe, wayannan za ka ciro da yawa, ka je da shi gida ka ƙona. In ya zamo toka, sai ka haɗa da tawada ko ka zuba zuma a ciki kawai, ko ka sa Nescafe, duk tawada ne. Sai a rubuta maka ko kuma ka rubuta la yastakhfannahum, la yastakhfannahum, la yastakhfannahum, la yastakhfannahum. So 1111, ka wanke allon. Ba ka wanke ba, ka nemi sabon wuƙa wanda ba amfani da shi ba ka saka a wuta. Sai ka juya rabin rubutun a cikin wani ƙaramin kofi. Sauran rubutun ka saka a baho ko ƙwarya. Idan wuƙan can ya yi zafi, ka tabbatar ya yi jajawur, sai ka saka shi a cikin ruwan rubutu la yastakhfannahum wanda yake cikin bahon ko a ce ƙwarya. Wuƙan zai yi wani ƙara haka in ya jima yana tiriri. To iskan wuƙan da ƙwaryan da ruwan rubutun duk za ka yi su kuje mai tsarki. Za ka yi wanka ɗaya da shi, da daddare ake yi. In kuma za ka zo kai ka tabbatar ana a lokacin ya kasance mutane da yawa, babu wannan zirga-zirga da yawa. Mai gida, wanka ɗaya kawai za ka da shi. Ka dawo gida, dafa'i ya dafa'i. Dafa'i. Ka gane, dafa'i ne na ƙarshe. Yau an mana ruwa. Ko ina akwai sanyi wallahi. Ka gane? Dafa'i, itacen dafa'i, iya dafa'i ne. La yastakhfannahum. Ka san ana yin la yastakhfannahum wajen kafe mutum. Ana yin la yastakhfannahum wajen kafe abu. Ana yin la yastakhfannahum a tada ma gobara. Ana la yastakhfannahum in ka tara nan gaba ɗaya da abu, ko kuma dukiyanka ya kai nan zuwa ina, da shi ake narkar da abun mutum. Da kitse, kitsen dabba, kitsen dabba. In ka haɗa kitsen dabba da la yastakhfannahum, mai gida, akwai wani ƙwaro ana kiran shi malam buɗe takarda, akwai fari a ciki. In ka haɗa wayannan, za ka tabbatar ka yi amfani da sirri. Amma na dafa'i nake bayarwa yanzu. Mai gida, itacen la yastakhfannahum kenan. Ka gane? Wanka ɗaya. Dafa'i. Idan wani ya zo zai ture ka akan kujeranka bai isa ba. Idan wani ya zo ko kana aikin gwamnati a cire ka a sa wani ba zai ji ba, sai dai in kai ka ga dama. Ko kuma kana aiki a wani wuri a cire ka a sa wani, no. Aikin da kake yi yanzu ba ka so a canja ka, maza maza ka nema irin wannan la yastakhfannahum, mai gida, ka yi wa kanka. Ka ga ikon Allah. Ko ana so a ƙwace filin ka gar da gar yanzu ka gani. Maza maza ka nema itacen nan da la yastakhfannahum. In ka yi magana zai tarwatse ne. Ko da an taru, an tara lauyoyi da meme, daga baya kawai za a bar ma. Allah ne fa zai taimake ka kamar yadda ya taimaki itacen. Kaga saman ya karye, ƙasan gashi nan a tsaye. Kai ma zuciyanka ya karye tunda an zalunce ka. Amma Allah kuma zai iya maida ma shi kamar yadda ranka yake so. Mai gida, duk abin da muke yi da ma'ananta muke yi. In ka fahimta shine, in baka fahimta ba oho. Ga bidiyo naku. In Allah yarda, nan gaba za mu iya yin amfani da wani abu daban. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.